Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya kashi na 20. Ikon Allah. To mu dai muna nan zaune suka iso, wai ya turo su ne nema masa aurenki. Shi ne fa muka cika da mamakin ganin mata sun zo neman aure. Zaman da muka yi kenan a nan muna jiran ki daki mana ƙarin bayani. Zubewa ta yi a wurin, ranta ko in yayi dubu ya ɓaci. To yaushe ma ta tsaya da wani har da za ta bashi izinin zuwa wurin iyayenta? Tambayar da ta kasa amsa a kanta kenan, sai kawai ta miƙe fu ta nufi falon, su kuma suka rufa mata baya. Amma sai me, suna fita suka nemi matan nan suka rasa, babu su babu dalilin su. Take suka shiga rawar jiki, ita ko bata yi komai ba, illa wucewa da ta yi sama ta barsa a nan tsaye cikin ruɗani. Tana shiga ta zauna a gefen gado ta faɗa kogin tunani. Mai babban suna, gargaɗi ya miki na ya taimake ki amma kika wulaƙanta shi ta hanyar ƙin tsayawa, alhalin kina gani yana miki magana amma kika yi biris da shi. Wayyo Allah ne Adawiya, wai me ke bibiya ta ne haka? Daga wannan sai wannan? Kai, wallahi rayuwar duniya nan cike take da ruɗani. Haka ne, amma ba na son ki ƙara yi wa wanda ya taimake ki irin haka. Kin ji ko? Eh, to amma waye shi? Ɗan uwana ne, kuma ni na turo shi da ya taimake ki, domin shi ɗin injiniya ne na motoci manya da ƙanana. To fa, wai uncle kuma kuna sana'a ne kamar yadda muke yi da kuma karatu? Sosai ma, komi kuke yi muna yi. Wata rana ma tare da mu kuke hada-hadar kasuwanci da karatun addini har ma da na nasara. Tabɗe jan. To a ce ya yi haƙuri ba zan sake ba. Ai tuni ya yi. Ya dai miki haka ne don ki gane ba kowa ne yake cikin jinsin bil'adama ba. Don haka sai ki kiyaye da kyau. Ba kyau wulaƙanta kowa da ka gani, ko waye shi. Saboda wani mugu ne, sai ya nemi ya cutar da kai musamman a jinsinmu na jinnu. To na gode, ba zan sake ba da yadda Allah. Allah ya sa. Amin. Amma yanzu ya zan yi da Ummi idan suka sake neman ƙarin bayani a gare ni? Share su kawai. Ai tuni ya sa su mantuwa, zancen ya bar zuciyarsu. Sai dai Hindu ce ya kasa tasirin mantuwa a kanta. To saboda me? Saboda ta ga kofatan ɗaya daga cikinsu, shi yasa abin ya ƙi yin tasiri a kanta. Yanzu haka za ta zo ta yi miki magana a kai, dama kuma akwai magana da ya kawo ta wurinki. Ok, shi kenan uncle, bari na shiga wanka kafin ta zo. To, idan kin fito wanda yake binki a baya idan za ki makaranta yana nan tafa anjima, sai ki shirya tarbarsa. Ni dai babu inda zan fito. Don haka ma ka tsaida shi a can kan titi ya ta gararan ba kamar leda. Mai babban suna, ban san ki da haka ba. Ki fito ki saurare shi. Kuma bayan shi ma akwai mutum biyu suna nan zuwa da buƙatar son aurenki. Na bana uncle, ni haja ce da za a yi ta zuwa ta yana haka? Dariya ya sannan ya ce farin jinin da Ali ya miki katanga da shi ne yanzu yake fitowa fili. Me kake nufi da hakan uncle? Wataƙila nan gaba in miki bayani, amma ban ɗauki alƙawari ba. Yanzu dai wanda zai zo sunan shi Dr. Suwaidi, kuma wurin aikinsu ɗaya da Hamid. A taƙaice ma hoton ki ya gani a cikin ofis ɗin Hamid ya ji ba wanda yake so sai ke. Sannan Ubayyi zai dawo da ƙarfinsa. Haka lecturer ku Salim yana ciki, ga kuma shugaba Hamid. Kai, mai babban suna kin haɗa jarumai fa. Yana gama faɗin hakan ya ɓace. Sai ta koma ta zauna hannunta akan goshinta kamar za ta sa kuka. A haka Hindu ta shigo ta same ta, ta zauna a gefenta ta ce, auta Ummi, nutsuwarki nake buƙata, da fatan zan samu. Gyaɗa mata kai tai, tare da zuba mata manyan idanuwanta tana sauraron ta. Auta Ummi, ina son ki sanar da ni gaskiyar zance game da zuwan waɗannan mutanen, saboda tun zuwansu na gane ba mutane ba ne, domin da idanuna na ga ɗaya daga cikinsu da ƙafafun doki. Eh anti, haƙiƙa ba mutane ba ne, laifi na yi wa wani ɗazu. Sai ta faɗa mata duk yadda suka yi da kuma abin da ankula ya faɗa mata. Lallai kan biri ya yi kama da mutum. To Allah ya ƙara tsarewa. Amin. Kuma auta Ummi ki kiyaye wulaƙanci. Da a irin haka ake haɗuwa da masifu iri-iri masu wuyar magani. Duk inda kika haɗu da mutum to ki rabu da shi lafiya, saboda wasu ba mutane ba ne, kamar da yadda kika haɗu da wannan. To anti, ai na bari. To hakan ya yi kyau. Da ɗan muskuta kaɗan sannan ta kama hannun Adawiya ta ce sai kuma makasudin zuwa na wurinki. Abban Hamid ne ya aiko ni in zo in tambaye ki. Shin ke kika amincewa Hamid ya fito neman aurenki? Saboda ya same shi da zancen, shi ne ya ce a dakata a ji daga gare ki tukuna. Da sauri ta amsa a'a, ni ba mu yi wannan zancen da shi ba. Ok. To Abansu ya ce yana neman alfarmar da ki amince ki kuma zama wasar kashi a karo na biyu. Da fatan ba za ki watsa mai ƙasa a ida ba. Ta yi shiru, zuwa can ta ce ni ba aure zan yi yanzu ba. Haka nan kuma bana jin zan yi aure nan lokaci kusa. Eh, mun sani dama, wai ki amince da shi ɗin ne, sai a bari har sai sanda kika kammala karatunki sai a bikin. Anti ni dai na ce ba zan yi aure ba.
Kuma Hamid baya cikin tsari na, bai mun ba kwata-kwata, ya tafi can ya karata da matarsa. Yayin da za ta kuma magana ta yi hanzarin tashi ta shige toilet, sannan ta murza mukulli. Baki sake ta bi bakin ƙofar banɗakin da kallo, sai ta ɗan jinjina kai tana faɗin, ina nan zaune, har sai kin fito kin bani gamsasshiyar amsa sannan in ƙyale ki. Ko da ta fito ba ta yi zaton za ta ga Hinda a ɗakin ba, da haka sai ta coge a bakin banɗakin tana turo baki, fuska a murtuke. Hinda ta yi kamar bata ganta ba, ta ci gaba da latsa wayar ta tsawon lokaci. Ganin ba za ta kula ta ba sai ta iso gaban madubi ta zauna, ta ɗauko mai ta fara shafawa, sannan ta ɗauko rigar shan iska mai gajeren hannu ta saka. Ta zauna a gaban Hinda ta maraice murya ta ce, anti, don Allah ki fahimce ni. Ba san Hamid ne ba na yi ba. Na dai haramta kaina auren shi ne, duk da burin yaya Ali kenan, bayan ransa auri ɗan uwansa Hamid. Ni kuma dama tun san da yake faɗa min hakan na ce ba zan auri ƙanin mijina ba. Kuma ba na son zancen. Don haka yanzu ma ba na son ki min zancen don Allah. Wannan ce kawai hujjarki? A'a da saura. To ina sauraron ki. Anti, matarsa Zuriya ta tsane ni. Tun a lokacin ma da nake matsayin matar wan mijinta, balle kuma a ce yanzu na zama abokiyar zamanta. Aikin ga sai ta sa min ashana ta ƙone ni. Autar Ummi kenan. To ni dai koma me ina so ki ce kin amince kawai. Zancen kuma ba kya son ma maganar bai taso ba, sannan lamarin Zuriya babu ruwanki da shi. Allah anti ba zan auri Hamid ba, sai dai idan kaddara ta zo babu yanda zan yi da ita. To ya miki kyau, amma ki sani tuni su Abi sun amince, amsar ki kawai dama ake jira. Kuma yanzu zan tafi in sanar da su cewar kin amince. Dan haka sai ki shirya zama amarya Hamid nan ba da jimawa ba, kuma kishiyar Zuriya. Yayin da ta miƙe ta fice ta barta a durƙushe, ta rasa bakin magana. Har ta fita, sai ta kuma leƙuwa ta ce in dai da amana bai kamata ki ƙi jinin Haidar ba. Kuma ki yi biyayya ga cikar burinsa ta hanyar auren jininsa kamar yadda ya koma ga mahaliccinsa yana burin tabbatuwar hakan. Adawiya ta rintsa idanunta tare da toshe kunnenta. Yayin da ta sa dariya tana faɗin ki saurari kiransa Abi, kuma idan har kika ƙaryata ni to wallahi babu ni babu ke, kin dai ji na faɗa miki. Da haka ta buga mata ƙofar ɗakin da ƙarfi ta gaba. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a zaune akan kafet ba, tana ta aikin tunani. Sai jin muryar Salma ta akanta tana faɗin Ummi ta ce ki fito ki ci abinci tun kafin ta zo da kanta. Bata tanka mata ba ta miƙe ta rufa mata baya, ranta a ɓace. Suna sakowa mai gadi ya ƙwala sallama, ko bari ya amsa mishi bai ya ci gaba da faɗin Hajiya Ummi, wai wani ya zo neman Hajiya Rabi'atu. Jarab ta ce je ka ce masa ina zuwa. Sannan ta koma sama da sauri ta ɗoro a baya akan rigarta. Ko da ta dawo falon Ummi kaɗai ta kalla ta ce na tafi. Cikin murmushi ta amsa da a dawo lafiya, kada ki daɗe auta. To Ummi na. Ta fice da sauri, ganin Hindu tana dab da fashewa don fushi. A zaune ta tarar da shi akan motarsa yana waya cikin harshen Fulatanci. A sannu ta ƙare mishi kallo. Fari ne tas mai kama da Larabawa. Muryar shi ce kawai za ta tona ko daga wani jinsi ya fito, wato jinsin Fulani. Hakika yana da kyau, amma san bata ji ya kwanta mata a rai ba. Bata san sanda ya sauko ba, sai jin maganarsa ta yi dab da ita. Ta yi saurin ja da baya tana turo baki. Ya yi dariya kaɗan sannan ya rusuna cike da barkwanci ya ce ina yini, da fatan mun same ku lafiya. Lafiya, ta amsa a taƙaice. Sai ya yi murmushi, ya kafe ta da ido yana faɗin Adawiya ɗan yi mana gurin zama mana, yadda zan ji daɗin yin magana da ta kawo ni cikin nutsuwa. Bata ce masa komai ba ta yi gaba zuwa gurin kujerun roba da suke cikin rumfa. Sunana Dr. Suwaidu Bafa Ardo. Abin da ya soma cewa kenan sanda suka zauna. Ya ci gaba da ni haifaffen garin Jalingo ne, Taraba State. Aiki ne kawo ni garin Kano. Ina aiki a General Hospital. Na so maganin hoton ki ne a ofis ɗin Dr. Abdulhamid tun da jimawa. Kuma ne ta nacin da ya haɗa ni da ke, amma sai sanar da ni wai kina da aure. To sai gashi kwatsam kwanaki na yake cibis da ke, har na bi bayan ki na ga kin shiga biyu ke. Shine na da na yi bincike a kanki, aka tabbatar min da cewa lallai kin taɓa aure, amma mijinki Allah ya masa rasuwa. Ya ɗan ja numfashi tare da kallonta yana murmushi. Ita kuma ta yi shiru tana nazarin surutu irin nashi daga zuwan shi na farko. Ya ci gaba da faɗin ina miki ta'aziyar rashin Aliyu da muka yi. Allah ya ji kansa da rahama ya kuma bashi aljanna maɗaukakiya. Take fara'a ta bayyana a fuskarta, ta amsa da amin kamar ba ita ce fuskar nan tata take a ɗaure ta mau ba. Ta ƙara da cewa na gode sosai da addu'a. Shi ma fara'a ya saki cike da gano lagwanta, ya amsa da ba komai sai ya da Rabi'atul Adawiya. Da ɗan sauke kanta ƙasa cike da jin kunya, shi kuma ya gyara zama yana kallon ta cike da ƙauna. Ya ce da ƙarfi na fa na shigo fagen, da fatan zan samu tiket ɗin shiga gasar. Sai ta ɗago, idanunsa suka haɗu, ta yi hanzarin kau da kanta. Aha, ina jin ki mai babban suna, ya faɗa a hankali kamar mai raɗa. A hanzarce ta kuma kallon shi zuciyarta na bugawa. Kar dai a ce shi ma jinnin ne, zancen da ta yi a cikin zuciyarta kenan. Kamar ya san me take ayyana a zuciyarta ce sunan ku ɗaya da wacce ta goya ni.
Ita ɗin matar wan babana ce. Shi ne baffan da nake amfani da shi a sunana. Cikin ranta ta ce, ikon Allah. Yau na haɗu da su da faɗi ba a tambaye ka ba, rediyo mai jini. Sai ta sauke numfashi a hankali ta ce, oke, ka ce ni ɗin mamanka ce. Ya yi dariya sannan ya amsa, haƙƙun mai babban suna, you are my mom. Hmm. Ta faɗa tare da miƙewa tsaye, sannan ta ce, zan shiga ciki sai wata rana. Shi ma ya tashi ya matso da ita ce, a'a, ya haka? Za ki tafi ba tare da kin bani amsa ta ba? Ba tare da ta tsaya ba ta ce, ban shirya yin aure yanzu ba, haka kuma ban san lokacin yinsa ba. Don haka sai dai in ce Allah ya sada mu da alkhairi. Amma fa lalle ka sani ban ce ina ƙin ka ba, haka kuma ban ce ina yin ka ba. Daidai sanda ta iso bakin ƙofar shiga falon sai ta ja ta tsaya. Shi ma ya tsaya yana duban ta cike da damuwa, domin zancenta yana mishi kama da kora da hali. Ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, Dakto, ka yi haƙuri da ni, domin an riga da an zartar da hukunci a kaina na wanda zan aura. Shi yasa na sanar da kai gaskiya ban ɓoye maka ba, don kada daga baya ka ji cewa zan yi aure ka ce na yaudare ka. Da fatan ka fahimci inda na dosa. Eh, na fahimta, amma ki sani ba shine zai sa na janye daga gare ki ba. Zan ci gaba da gwada ƙwanji na har sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi, saboda na san ba miji aka yi miki ba, kawai dai kora da hali ne kike son ki min, ni kuma na ƙi koruwa. Sai ta yi murmushi kawai ba tare da ta kuma ci mishi komai ba, ta sa kai cikin falon ta bar shi nan tsaye. A zuciyarta ko mamakin hukuncin da ta ce an zarta a kanta take. Allah na tuba, ta furta a hankali. Sai bayan sallar isha sannan abban Sami da zo ɗaukan Hindu, wacce take ta fushi da Adawiya, ta ƙi kula ta tun sanda ta dawo daga gurin Dr. Suwaidi. Salma kan ‘yan ba ruwan mace, dan sai zolaya Adawiya take wai ta ga ta ƙara ƙiba, komi nata ya ƙara cika. Ko dai Ali ya bar mata ajiyarsa ne ba a sani ba ta zo ta duba ta. Yayin da Adawiya ke ta binta da harara, amma ta ƙi bari, sai ma sake lalubo abin neman magana take yi, har sai da Ummi ta shiga tsakani sannan ta sarara mata. Ita kan kwana za ta yi a gidan, saboda Mushafa'u ya yi tafiya, sai kuma ya yi sati zai dawo. Shi ne ma ta zo gidan ita ba za ta iya zama ita kaɗai a gida ba, tsoro take ji. Washe gari a makaranta tana cikin bawa su kai da labarin zuwan Dr. Suwaidi da yadda suka yi da shi. Sai dariya suke ta mata, barin ma kai da take ta maimaita sunansa wai Suwaidi. Ita ma sai yanzu sunan nashi yake bata dariya. Yayin da Maryam ta ce ita ko ta ji sunan ya kwanta mata a rai, kuma sunan shi special ne dan ba kowa yake da shi ba. Ita ko kai da cikin zolaya ta ce, a to shikenan, Suwaidi ya samu kasuwa. To ke Mrs. AH, sai ki bar mata shi, ke kuma ki riƙe AH ɗinki zanzam, dama ina cikin tim ɗinsa. Dan Hausawa sun ce so so ne, amma son kai yafi. Ga gida, ina zan so a kai dawa. Wani irin duka Adawiya ta kawo mata a cinya wanda ya sa ta ƙwalla ihu, hankalin ɗaliban da ke kusa da su ya dawo kansu. Tana lailaye gurin ta ce, wallahi bashi kika ɗauka, don kamar na rama ne. Ita kuma ta mata gwalo tana faɗin, wannan wonin ne. Next time kika ƙara haɗa da yayanki sai na miki wanda ya fi shi. Kin san dai karanmu da ke ba daɗi. Eh, na sani, amma ki sani yanzu ba da ba ne, saboda komai ya canza. Sinadarin aure ya nashe ni, ya gama ratsa jini da jijiyata. Na yi ƙarfi fiye da doki, don haka ki bi ni a sannu, don kada in miki targaɗe. Sai suka yi dariya dukansu. Zuwa can Maryam ta ce, gaba ɗaya kai yanzu kin lalace. Tunda kika yi aure kika soma sakin zance ko kunya ba kya ji. Ta ɗan yi fari da ido sannan ta ce, lokaci na ne yayi. Ke ma idan kika shiga daga ciki za mu ji ki bulun buƙui, kunya ta gefe ɗaya ke ma ki gefe ɗaya. Ba dai ni ba kam. Ke dai da kike kayan shi Allah ya yaye miki. Amin, ya yaye mana baki ɗaya. A'a, ya yaye muku dai, don ni kan tuni dama ina da kunyata. Adawiya kenan. Allah ina tausaya miki idan yaya Hamidu ya damƙe ki, don wallahi ba shi da wasa. Kin san Zuriya yar gidana ce, to ta sha sanar da ni lamarin yaya Hamid. A nan na fahimci shi ɗin jarumi ne. Kin ga idan kika shigo, za ki raina kan. Fas! Ta bige mata baki, hakan yasa ta kasa ƙarasa zancenta. Ta kuma nuna ta da yatsa tana faɗin, wallahi kai da zan shuka miki rashin mutunci idan har biki daina haɗa da wannan mutumin ba. To, a fusace kai da ta kai mata duka a baki amma sai ta yi saurin kaucewa. Ta ko samu ta ɗuma mata dundu a ƙirji. Sai ta dafe gurin idanunta suka yi raurau, sabida ba ƙaramin duka ta yi mata ba. Gana haka ya sa Maryam ta soma magana, wai me haka kuke yi kamar wasu yara? Da suka yi mata banza, ta kuma cewa, ke kai da tunda ba ta son ki dinga danganta da shi ai sai ki bari. Haka ke ma Adawiya ki rage saurin kai hannu. Yanzu fa ba da ba ne. Hankali da girma duk ya wadace mu. Don haka we are all mature enough. Saboda haka kamewa ce ta kamace mu, ba wai wasan yara ba. Su dai suka yi shiru, kowa da abin da yake saƙa a ran shi. A daidai lokacin wata budurwa ta iso wajen ta katse musu shirin, ta hanyar duban Adawiya ta ce, ki zo, Malam Salim yana kiran ki, ya ce ki same shi a ofis ɗin shi. Tana gama faɗin hakan ta gaba fu. Su kuma suka taɓe baki a tare, zuwa can Adawiya ta miƙe ta ce, don Allah ku zo ku raka ni. Sai suka miƙe a tare. Tafiya suke a nutse mai cike da kilas, Har zuwa ofis ɗin nasa. Sannan suka ja suka tsaya, ta dube su don neman ƙarin bayani. Kairi ta ce, nan za mu tsaya har sai kin fito saboda rashin mutuncinsa. Dan a banza zai iya wulaƙanta mu idan ya gan mu tare. Maryam ta ɗora da hakan za a yi, don haka ki shiga ki fito kawai, muna miki fatan jin alkhairi. Amma ki kula da kanki domin kure ne akan mata. Sai ta gyaɗa musu kai sannan ta ƙwanƙwasa ƙofar. Daga ciki ya amsa da yes, come in. Ta tura kai ciki tana mai jin faɗuwar gaba, a take kuma ta soma jin addu'a tsari daga azzalumai. Tunda ta shigo ya kafe ta da idanu har ta ƙara so bai ɗauke idanunsa a kanta ba. A take ta ji wani irin mugun tsanarsa. Dama ta san mayan kallo ne, ita kuma ba ta shiri da mai yawan kallo. Shi ya sa ma ta tubure akan Hamid, dan tuntuna ta gama fahimtar yayi digiri akan kallon mata. Maganarsa ta doki kunnenta. Rabi'atu zauna mana, ai kya gaji haka a tsaye. Kallonsa ta yi a fakaice, sannan ta ɗan risina ta ce barka da yamma sa. Ya washe baki yana wani irin kashe mata ido, sannan ya amsa yauwa, ya karatu. Alhamdulillah. Good, haka ake so. Shiru ya biyo baya na wani lokaci, ita kuma ta katse shirin ta hanyar cewa sa, an ce kana kirana. Eh, dama magana nake son mu yi, amma zai fi idan na same ki a gida, don haka sai ki bani lokacin da zan zo in same ki. Kada ki damu da bani adres, don gidan ba zai wahala samu ba. Malam, idan har magana ba za ta wuce minti 30 ba, kawai ka sanar da ni, insha Allahu ina tare da amsarta. Ok, tunda kin fi son a yi ta a nan shi kenan. Shiru ta yi masa, kanta a ƙasa tana ta nazarin ɗabi'unsa, domin ɗan zaman da suka yi har ta gano mutum ne mara kunya, duba da yadda yake mata magana yana jan yaji. Dama ina son mu kulla wata alaƙa ce da ke ta zumunta, wadda nake fatan ta kai mu har ga zuwa aure. Da ya saurin ɗagowa tare da ƙare mishi kallo. Baƙi ne har yana walƙiya, amma yana da kyau ba laifi. Sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka hango cikakken ɗan bariki ne na buga a mujalla. Shi ya katse mata tunanin ta hanyar dawa ya zauna a gefenta har yana shafar kafaɗarta. Ta yi hanzarin miƙewa ta hanyar fita, ya yi saurin tare ta yana wani langaɓar da kai. Haba ke kuwa, me ya haka? Kallonsa ta yi, sai kuma ta yi saurin kau da fuskar ta gefe, sannan ta ce ka yi haƙuri don Allah malam, domin ban tsaye da lokacin aure ba gaskiya. Tana faɗin hakan ta raɓe gefensa ta wuce da sauri. Ya biyo bayanta, amma sai ya ga har ta yi nisa ita da ƙawayenta. Sai ya cije leɓe yana mai furta Allah sai kin so ni, ko da ta bayan gida ne. Bari in bar ofis ɗin nan tun yanzu na dangana da gurin Malam Hali, na sanar masa tun lokaci bai ƙure min ba. Dare ɗin da ta yi fakin ɗin motar ta suka nufa, ta buɗe motar suka shiga ciki. Ya kuka yi da shi? Maryam ta tambaye ta. Tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi. Kalmar so da ya jaddada min, ni kuma na ce masa a'a. Kairi ta yi dariya sosai, za ta yi magana Maryam ta yi hanzarin rufe mata baki. A da wuya ta dube su ta taɓe baki. Sannan ta zame ta kwanta tana faɗin dan Allah bes take tuƙa mu kai wannan 'yan neman fitina gidanta, ko na samu kaina ya daina min ciwo, wanda magana ta ya haddasa min. Eh, na dai ji, kuma dole ne ya Hamid ya yi wini. Ehe. Banza ta da ita, ta ko kwashe da dariya. Maryam dai ta girgiza kai sannan ta yi wa motar ki, suka fice daga cikin makaranta. Abin kamar haɗin baki, tana shan kwanan layinsu bayan Maryam ta sauka a gidansu, sai ta ci karo da Ubayi tsaye a bakin gate ɗin wani gida. Kuwa kallon shi bata yi ba ta wuce da gudu tana mai daɗa jin haushi. Ita kaɗai take zancenta. To wai ni haja ce da kowa zai so ya same ni? Abin da ban fuskanta a zamanin 'yan matanci na ba shine yanzu zai zame min ƙalubale? A tsiyace ta yi fakin, ta fito a fusace ta tasar ma cikin gida. Sai dai tana shiga falo ta yi tiris, kanta ya kuma sarawa kamar zai tsage biyu. Ta sa hannu ta dafe goshinta tare da zuba Hamid ido, wanda yake zaune a gaban Ummi da alama magana mai muhimmanci suke. Duba da yadda ya sunkuyar da kai kamar mai ɗaukan ilimin addini daga malaminsa. Ƙuri ya yi mata shi ma yana kallonta tare da nazarto tarin damuwa a fuskarta. Sallamar Ubayyi ne ya sa ta yi saurin isa gurin Ummi, ta kwanto a kanta ta bayanta tana cewa Ummi na, yi min addu'a kaina kamar zai rabe biyu. Sai da Ummi ta gama gaisa da Ubayyi sannan ta yi mata addu'ar. Sai ta miƙe za ta nufi sama. Auta biki ga Hamid da Ubayyi ba ne zaki wuce biki gaishe da su ba? Sai ta dawo cikin rangaji mai nuni da alamun gajiya a tattare da ita, ta ce sannunku, ya aiki da iyalanku. Ba ta tsaya sauraron amsarsu ba ta haye sama da gudunta. Tana shiga ɗakinta ta kife rib da ciki a saman gado. Ta limshe idanunta tana jin iska mai daɗi na kaɗa mata suma, kuma tana jin shigarsa cikin jikinta. Abin da ya haifar mata jin kasala kenan. Ta yi lamo, can ƙasa zuciyarta kuwa tunani ne fal, har ta rasa ma wanne za ta kama. Sai kawai ta soma istighfari. Bata jima ba ko bacci ya awon gaba da ita. Lallai fa, a da wuya kina tsaka mai wuya. To Ubayyin ne ko ku Hamid ɗin? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.